Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu yau za mu yi magana akan wasu fa'idoji da ɓawon rumman yake da su kamar yadda muka saba, da kuma yadda za a yi amfani da shi a magance matsaloli daban-daban ba tare da an sha wata wahala ba. Shi ɓawon rumman ɗin nan natural abu ne, abin da ake cewa natural wanda ba wani mutum ne ya ƙirƙire shi ba, haka Allah ya halicce shi kuma haka Allah ya yi shi, wanda ya saukar da shi domin ya zama na 'yan adam ko kuma da 'yan adam ne da duk wata halitta tana amfanuwa da fa'idojin shi. Misali, akwai abin da dabbobi za su ci, wannan Allah ne ya halicce shi kuma ya zama abincinsu, su kuma dabbobi sai Allah ya halicce su kuma ya zama sun zama abinci ga mutane. To kun ga duk akwai irin waɗannan abubuwan natural wanda in ka ci kuma zai ƙara ma lafiya kuma ba zai zama na ya baka illa ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin muna kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojinsu da kuma yadda za a magance matsaloli daban-daban idan aka yi amfani da su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan matsalolin basir. Basir da turanci shi ake ce ma constipation. Constipation ɗin nan shine dai basir, shine ake ce ma pile. Pile ko constipation duka ɗaya ne. Ma'anonin za su iya zama daban-daban, amma dai duk in an tafi abu ɗaya za su kai ka. Pile, constipation. Constipation kuma da Hausa za mu iya kiran shi cushewar ciki. Kai ne ka ci wannan yanzu, ka ci wannan anjima, ka ci wannan ba a narka wannan ba, wannan datti ne, duk ka zo ka ƙwace masu a cikinka. To kaɗan wanda za a yi amfani da shi shine zai bi jiki. Sauran kuma duk sai dai su cika ma ciki, su cushe ma ciki, sai dai mutum yana yawan tusa kuma ya zama na cikin shi ya kumbura kuma ya ji dai duk ba daɗi haka. Kuma in ya je toilet sai ya zama na yayi mai tauri kuma yana jin zafi haka da dai sauransu, wani ma har jini. To wannan shine ake cewa constipation ɗin, kuma shine basir. To insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗi yadda za a yi amfani da ɓawon rumman domin a magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan ɓawon rumman da kuma yadda za a yi amfani da shi a magance matsalolin basir, cushewar ciki ne, yawan tusa, kuma kumburin ciki dai haka da dai sauransu. To ga yadda za a yi. Insha Allah idan aka samu rumman ɗin nan, za a samu ɓawon rumman, da turanci shine ake ce mar pomegranate peel. Yana nan ana sai da shi inda Islamic Center ta zama babba, ko kuma in ka je kasuwar da ake sai da kayayyakin Islamic ka ce ɓawon rumman kake so, to za a baka shi. Wasu suna auna shi kaɗan kaɗan, wasu kuma suna ba da shi da yawa. To shi mutum zai nema sai ya kawo shi, sai ya zama na wannan ana masa shayin shi yana sha, musamman da safe kafin ya ci komai ko kuma da daddare idan zai kwanta. Kafin ya kwanta ya zama na wannan shayin shi zai sha. Da ba a so dama idan mutum zai kwanta bacci ya ci abinci mai nauyi, ko wani kuma in zai kwanta bacci za ku ga lokacin zai ci biredi. To kun ga duk irin wannan abubuwan cikin mutum zai zama na baka ba shi dama ba, wani kuma yana cin abinci zai kwanta. To kun ga duk irin waɗannan abubuwan idan mutum yana yin su to zai zama na ya ba cikin shi matsala. Kuma kun san abinci dai idan mutum ya sa a baki san yake tafiya ciki, a nan ake ƙarasa malkaɗa shi, kuma daga nan kuma ya bi wasu hanyoyi har ya koma jini, jini kuma ya kai shi sassan jiki inda za a yi amfani da su a magance matsalan nan da ake so a magance. Kuma da muka ce wannan idan ana tafasa ɓawon rumman ana shayin shi ana sha da zuma yana maganin basir, ba lallai iya basir zai magance ba, akwai matsaloli da yawa. Domin Islamic medicines ba su da side effect sai dai side benefit. Kamar yadda na faɗa a wani bidiyo, side effect shine misali in sha magani don ya magance min matsalan ciwon kai kuma sai ciki na yake ciwo. A'a, sai dai misali idan na sha shi domin ya magance min matsalan ciwon ciki sai ya magance min matsalan ciwon kai. Kamar shi ɓawon rumman ɗin idan mutum ya tafasa ya sha, idan yana da ulcer, su hawan jini, su basir, su typhoid, to duka zai mara Maganin su cikin yardan Allah, domin ai abu ne wanda Allah ne ya halicce shi, kuma sai a samu magani ɗaya sai ga ana sarrafa shi a magance cututtuka 100, wani ma cututtuka 1000, wata kuma kowanne irin cuta banda irin su mutuwa. Akwai wanda kuma kowace irin cuta banda irin kuturta duka yana magance su. To kun ga suna da amfani kenan, wanda kuma ya kamata ya zama muna magance matsalolinmu da su domin ya zama mun samu waraka kuma inganta lafiyarmu. To shi dai ɓawon ruman ɗin nan ana tafasa shi, ana shayin shi, ana sha domin magance matsalolin basir ko matsalolin cushewan ciki wanda ake kira constipation ko basir. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.